My Enemy, kashi na 19. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranan sakamako. A littafin da gabata mun dakata ne daidai inda Abba fuska murtuƙe ce da Roshan, "Babu ruwanka." Abba ya kuma cewa, "Rasdin, in har ma baka bar min gida kafin na ƙirga ɗaya zuwa biyar ba, wallahi zan tsine maka albarka yanzu nan." A littafin da ya gabata, masu saurare, a wurin ne muka dakata yayin da Abba ya kora shi zuwa ya tafi can ya kama gabansa. Yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Zaro ido Roshan yayi yana kallon Abba cike da mamaki, shi tun da yake bai taɓa ganin ɓacin rai a fuskar Abba irin ta yau ba. Murya na kakkarwa Roshan ya ce, "Daddy." Abba ya saurin katse shi da cewa, "I said shut up." Shi kuwa Razin tintini har ya haura sama ya nufi faɗinsa, kafin ɗan uwan wasu mintuna har ya dawo hannunsa riƙe da trolley. Idanuwansa har sun yi jawur, haka ya sauko ya hanyar waje. Roshan ne ya tsayar da shi da cewa, "My man, please." Razin juyawa ya yana kallon Roshan, ya ɗan sau murmushi hankali ya furta, "I'm so sorry, my twins, please forgive me." Jinjina kai Roshan ɗin yayi tare da faɗin, "Na yafe maka, my man, please stay safe." Ɗaga masa kai Razin yayi tare da juyawa ya fi tafiyarsa. Roshan kuka ne yake shirin kubuto masa, tuni yayi saurin haurawa sama ya nufi faɗinsa. Shi ma Abba yana wuce ya haura sama. A nan ya tarar da Hajiya Kilishi tana tsaye tana kallon su. Ba tare da ya ce mata komai ba ya yi wucewarsa cikin ɗakinsa. Murmushi ta sau tare da bin bayansa, ita ma ta shige cikin ɗakin nashi. Baiwar Allah sai zub da ƙwalla take yi, gaba ɗaya ta rasa ma me yake mata daɗi a duniyar nan. Bata ankara ba ta ji Pinky ta zunguri goshinta tare da faɗin, "Ai duk ke kika jawo hakan, munafukar banza, kin sa an kori yaro a gidan ubansa, ke kuma da babu dangin iya babu na baba an barki." Ruki ta ce, "Mu ma mu shafa wa kanmu ruwan sanyi, domin na san wata rana mu ma za ta sa a kore mu daga gidan ubanmu. Dama haka take da buri a ranta, ta zama 'yar gaban goshin Abba." Pinky ta ce, "Wai ma na kasa fahimtar komai, shin dama akwai soyayya a tsakanin yaya Roshan da wannan ƙazamar yarinyar?" Ta ƙarasa magana tana kallon Ruki. Ruki ta ce, "Tambaya kike ko neman sani? Ni ma ban sani ba. Ke tunda ma baki fahimci haka ba tunda ai saboda ita yaya Roshan ya kwanta jinya. Kuma ma idan hasashe na ya zo daidai, shi ma Uncle Din kamar son ta yake." Pinky ta zaro ido tare da faɗin, "What? Ke ma dai kin san Uncle Din ya fi ƙarfin wannan kucakar yarinyar." Ruki ta ce, "Idan ma ba haka ba, me zai sa ya rufe kansu a ɗaki daga shi sai ita? Ni fa ina tunanin wani abu ya shiga tsakaninsu, domin ba yanda za a yi a ce mace da namiji sun keɓe shaiɗan bai shiga tsakaninsu ba, kuma tsawon sati guda fa, in har lissafi na daidai yau kwana 7." Pinky ta ce, "Bana tunanin haka, domin Uncle Din ba zai taɓa aikata hakan ba." Ruki ta ce, "Kenan dai shi ɗin dutse ne, babu jini a jikin shi." Pinky ta kuma cewa, "Bana tunanin abin da kike kokonto a kai zai iya zamo gaskiya, domin kin fi kowa sanin waye Uncle Din. Ba sai an gaya miki ba. Sannan in har yayi Roshan shi ma son ta yake, to kuwa za a kwashi 'yan kallo, domin ba za mu taɓa yadda a shigo da wannan ƙazamar a cikin jinsin mu ba. Ba mu san asalinta ba, wataƙil ma mayya ce ta zo ma ta ciccinye mu gaba ɗaya ɗaya bayan ɗaya. Gashi nan ma ta fara nuna maitanta tana haɗa faɗa. Kai, ba za mu yadda a aure ta ba wallahi, duk abin da za mu yi sai mun yi." Ruki ta ce, "Ta yaya ma za ki iya dakatar da wannan al'amari bayan ke ƙanwa ce ba uwa ba, sannan ba yayar miji ba? Ta yaya? Ba abin da za ki iya." Pinky tana zumburo baki ta ce, "Ai wallahi ko ta hanyar malamai zan dakatar, saboda na tsani yarinyar nan. A banda ta hanyar malamai sai dai ta hanyar bokaye, domin malamai mutanen kirki ne, ba mutanen da suke aikata abun banza ba." Ta ƙarasa magana tare da jan dogon tsaki ta yi wucewarta. Ita ma Ruki kallon bayar Allah ta yi, wacce tun da take tsaye tana sauraron su, ita ma ta ce, "Banza, kwartuwar banza, karuwar wofi, kariya mai bin maza." Ta ƙarasa magana tana hararanta, ita ma ta yi wucewarta, duk suka haura sama suka barta. Da gudu baiwar Allah ta wuce room ɗinta tana kuka sosai, kana ganin ta kasan tana cikin wani hali. Duk da halin da ake ciki, Ummi bata nan, ta je makaranta karɓo result. Rasdin bayan fitowarsa motar sai ya shiga a fusace ya tafiyarsa. Sojojin da ke escort ɗinsa anyway suna tambayarsa akan cewa za su iya rakiya ne, amma ko kula su bai yi ba. Haka suka haƙura suka bar shi ya tafiyarsa. Kai tsaye ɗaya daga cikin jerukan gidajen sa ya nufa, wanda sai ka bi ta layin Mabarata Road kafin ka kawo hanyar wannan gida.
Gudu yake da motarsa, amma hankalinsa ba a jikinsa yake ba. Maganganun Abba ne suke yi masa yawo a kwakwalwarsa. Yana cikin wannan hali saura kaɗan ya buge wata ƙatuwar dattijuwa tana shirin tsallaka kwalta tana riƙe da 'yar robarta. Da ƙarfin gaske ya danna burki sai da mutanen wajen suka tsorata, sun ɗauka ya kaɗe ta ne. Da ke wajen zallar mata ne nakasassu. Goshinsa ne ya yi matuƙar buguwa a jikin steering motar. Sai da ya ɗau mintuna 5 a haka bai ɗago da kansa ba. Still dai yana nan a wannan hali yana jin yanda mabarata suka kewaye motar suna faɗin a taimaka mana da na annabi. Da ke motar mai baƙin gilas ne, ba sa iya gano wanda yake ciki. Zuciyarsa ce take magana, hakan na nufin ya zo wurin da ya zo ranar har ya yi rabon kuɗaɗe. Jin hayaniyar mabarata ya ƙara jefa shi a cikin wani hali, domin shi sam baya juran jin hayaniya. Jin ƙarar sautin sarewa ya sa ya yi saurin ɗagowa, sai faman sakin nauyin numfashi yake. Jin har yanzu bai daina ji bai yasa ya shiga waige-waige, ganin jerukan mabarata ya sa bai iya ganin wacce take kaɗa jitar ba. A tunaninsa mafarki yake, sautin da yake ji a cikin baccinsa ne yake ƙara hura masa ƙwaƙwalwa. A hanzarce ya buɗe murfin motarsa tare da saukar da ɗayan ƙafarsa ta dama. A hankali ya ƙarasa saukar da ɗayan ma, yana jin yadda suke shashafa shi duk a neman taimako, amma haka yake sa hannu yana tutture su ta gefe tare da ratsawa ta tsakiyarsu yana so ya bi yanda yake jin sautin. Ita kuwa wacce take kaɗa jitar tana can zaune bayan wata ƙatuwar bishiya da ke kusa da bakin hanya tana ta kaɗa jitarta, domin ita ko da wasa ba ta taɓa zuwa yanda mutum yake neman taimako, sai dai a kawo mata har inda take zaune, ba ta tsayuwa a ta je wai tana jira a bata ko kuma me. A hankali yake nufan inda take, murɗi-murɗin zirin gashinta kawai yake gani da ke ta juya bayanta tana kaɗa jitanta. Haka mutanen wajen su ma suke bin bayansa, sai da ya zo dab da ita sannan ya tsaya tare da ɗaga musu hannu alamar su dakata. Ita kuwa 'yar amana bata san da mutum a bayanta ba, haka ta ci gaba da kaɗa jitar ta hankali kwance, ga ƙatuwar jarkarta a gabanta na kuɗaɗe inda ake bata sadaka tana sawa a wurin. Zagayowa ya yi ta gabanta yana binta da kallo, cike da mamaki ya durƙusa a gabanta yayin da ita kuma take lumshe da idanuwanta. Jiki na ɓari ya kai hannuwansa kan haɓarta ya ɗago da fuskarta suka fuskanci juna. Jin an ɗago da fuskarta ya sa ta yi saurin buɗe idanuwanta tana ƙara mishi kallo. Still dai idanuwansa ya kai kan sumar kanta, wanda shi zai ba da shaidar wacce yake nema ne, wacce yake yawan ganinta a cikin mafarkinsa. Babu abin da ya canza duk a siffarta, komai yana nan, sai dai abin da ya ƙara bashi mamaki kuma ya ga yarinya ce. Da hannunsa yake murza sumar gashinta wanda ya kasance laushi putus, ga wani irin murɗi-murɗi kamar ma wanda aka tsoma a cikin ruwan zafi. Ita dai baiwar Allah kallonsa take ba tare da ta san ko shi waye ba wanda har ya zo ya ɗaga fuskarta. Ita dai kawai kallonsa ta ci gaba da yi. Sai dai abun da ya bata mamaki shine sumar kansa kamar mace har kafaɗa. Da sauri ta kai hannuwa tana shafa sumar kansa da murmushi akan fuskarta. Bata san lokacin da ta ajiye jitar hannuwanta ba. A wannan lokaci yana shirin zaucewa domin gaba ɗaya tunaninsa baya jikinsa, kallon 'yar amana yake kamar wanda ya gamo. Ƙwayar idanuwansa ya wurga kan jitar da ke ajiye a gefe guda, still dai ya sake ɗagowa yana binta da kallo. Jikinsa har wani zakami yake, da ƙyar ya iya buɗan baki ya ce, "Ke ce? Me yasa kike damun zuciyata?" Cikin rashin fahimta 'yar amana take binsa da kallo ba tare da ta san ko shi ɗin waye ba wanda yake mata wannan magana. Ganin yadda ya zuba mata na mujiya ya sa ta gama tsorata sosai. Hannu ta kai kan jitarta ta yi saurin rarimo shi, a zabure ta miƙe tsaye da gudu ta bar wurin. Kai tsaye gurin tsohuwa da take kula da ita ta je ta zauna kusa da ita tare da maƙala hannuwanta a cikin na tsohuwa sosai tamkar wanda za a gudu da ita. Miƙewa ya yi shi ma idanuwansa a gun yadda take zaune a can bakin titi. Yana mamakin yadda ya ganta a cikin mabarata, san ma bata dace da mai neman taimako ba. Babu alama a jikinta ko a fuskanta ko a yanayinta. Yanayin jikinta ya nuna alamar ita 'yar gidan manyan mutane ce. Tun daga kan launin fatar jikinta mai launin madara zuwa kan sumar gashin kanta fes-fes mai laushin gaske haɗi da ƙamshi. A zo kan kayan jikinta irin na 'ya'yan masu kuɗi, doguwar riga fari tas irin party gown.
Ƙafarta babu alaman datti ko kaushi, ƙafa ne kamar na jarirai, tsantsi da kuma laushi. Tana sanye da white toys. Abun da ya ƙara bashi mamaki shine bai ga wata nakasa a jikinta ba. To me ya zaunar da ita a cikin nakasassu marasa gata tana bara? Abun da ya furta a cikin ransa kenan. A hankali yake taku kamar ma mai tambayar ƙasa, ya nufi inda motarsa yake, ya buɗe front seat ta gefen direba, ya ɗauko wata baƙar leda mai ɗauke da maƙudan kuɗaɗe. Sannan ya dawo, sai da ya zaɓo wata daga cikinsu mai ɗan lafiya ya bata rabin kuɗin, wanda shi kansa bai san adadin yawan kuɗaɗen ba, amma aƙalla za su iya karo da miliyan 4 ko miliyan 3. Abun da ya rage a hannunsa kuma ba su fi naira miliyan 1 ba. Nufan inda 'yar amana take ya ganinsa ya sa ta ƙanƙame tsohuwa sosai. A halin yanzu tsoronsa ne ma ya bayyana saman fuskar ta ƙarara. Yana zuwa ya durƙusa tare da miƙa mata sauran kuɗaɗen hannunsa. Ƙin karɓa ta yi, sai faman girgiza masa kai take. Tsohuwa ce take faman rarrashin ta game da faɗin, "Karki damu, Allah ne ya turo mana wanda zai rinƙa nema mana, wanda zai rinƙa taimaka mana. Kuɗin da yake bamu sun isa mu yi shekara mu more su. Idan ma baki manta ba, akwai wata rana da na ce miki wani ya zo ya raba mana kuɗaɗe mai yawan gaske, to ai wannan shine. Ba mai cutarwa ba ne, ki kwantar da hankalinki." Jin abun da tsohuwa ta faɗa ne yasa ta dawo hayyacinta. Kallon kuɗin hannuwansa ta yi, sannan ta saka hannuwa ta karɓe tare da rungumar kuɗin akan ƙirjinta, tana bin sumar kansa da kallo. Ita ma tana mamaki. Ta gagara tantancewa shin namiji ne ko mace, ita kan dai bata tantance ba. Amma ta lura da damtsin hannuwansa da kuma ƙirar jikinsa haɗe da faffaɗan ƙirjinsa irin na ƙarfafan mazan nan waɗanda ake nunowa a fim ɗin Indiya. Har zuwa yanzu jira yake ta yi masa magana ko dai godiya, ko da ma godiya ce, kamar yadda sauran mabarata suke, da zaran an ba su kuɗi za su dinga yin godiya suna yi masa addu'o'i. ‘Yar amana sai ido kawai, wani irin kallo take masa kamar mai harara ne mai menene. Ba komai ba ne illa harara, domin dai a rayuwarta ta tsani yawan kallo. Shi kuwa ya kasa ɗauke idanuwansa a kanta, kallonta yake tamkar zai haɗiye ta. Ganin irin harara da take wurga masa ne yasa ya dawo hayyacinsa. A ɗan zabure ya miƙe, domin dai baya so ya yi abun da zai sa a gano shi. Kai tsaye motarsa ya nufa, ya buɗe driver seat ɗin ya shiga, yana kallon ta ta cikin black glass ɗinsa, wanda na waje ba zai iya ganin na cikin mota me yake yi ba. A haka ya ja motar ya yi tafiyarsa, zuciyarsa cike da tambayoyi game da nazarurruka. Lokaci guda ya ji ransa ya yi sanyi, duk wata damuwa ta yaye masa. Yana da driving shi kansa bai san lokacin da yake sakin wata rikitacciyar murmushi ba. Maganar zuciya fara yi, "Ina ji a jikina wannan ce yarinya da nake nema, domin babu abun da ya canza daga launinta, duk da ban taɓa ganin fuskarta ba, but I know she is my dreamer. But she is too young. Yarinya ce ƙarama, how comes za ta iya haɗa jiki jita haka? Can't believe." Ya ƙarasa magana zuciyarsa tana raya masa abubuwa da dama. Yana maganar zuciya ɗaya da girgiza kai, yana ƙaryata abin da zuciyar take faɗi. Yana mamakin al'amarin, ya rasa ma ta ya zai furta. Ya ƙarasa maganar zuciya haɗi da girgiza kai kawai, yana mamakin lamarin. ‘Yar amana jujjuya kuɗin hannuwanta kawai take, tana tunanin ina za ta kai waɗannan maƙudan kuɗaɗe. Tsohuwa ce ta kalle ta sannan ta ce, "Me kike tunani ne, ‘yata?" ‘Yar amana nuna mata kuɗin hannuwanta ta tana girgiza kai, alamar bata san ma yadda za ta yi da su ba. Dariya tsohuwar ta yi har sai da ma jajayen haƙoranta suka fito, ta ce, "‘Yata kenan, waɗannan kuɗaɗen ai kashe su abu ne mai sauƙin gaske a wurinki. Yanzu mu kuɗin da aka ba mu sai su yi shekara ba su ƙare ba, amma ke a yau za ki ƙarar da su." ‘Yar amana ɗagowa ta tana kallon tsohuwar, san ma bata fahimci me take nufi ba, amma ta ji duk abin da ta ce. Tsohuwa ta ci gaba da cewa, "A sayan sutura kaɗai za ki kashe fin rabin kuɗin nan. Uwa uba a zo kan takalma da turaruka na gashi. Shi yasa kullum sumar kanki baya rabuwa da ƙamshi. Amma baki damu da siyan kayan abinci ba, kuma baki damu da yin kwalliya ba. Ke kullum ki siya kayayyaki daga riga sai kayan gashin." Kau da kai ‘yar amana ta yi jin abin da tsohuwa take faɗi, domin duk abin da tsohuwa take faɗi gaskiya ne ba ƙarya ba. ‘Yar amana san ma ba ta son zama da ƙazanta, kullum cikin gyaran jiki take, ga ta yarinya ƙarama amma ta tsani ƙazanta ko kaɗan. Ba yadda za ka yi ka ganta ka kalle ta a cikin ƙazanta. Ma'abociyar son tsafta ce da kuma son ƙamshi. Da zaran ta samu kuɗi masu dama za ta wuce supermarket ne. Idan ta je ba ta magana Zuwa za ta ɗauki basket ta kutsa ciki. Ita da kanta za ta zazzaɓo abubuwa da take da buƙata, sannan ta zo ta lissafa yawan kuɗaɗen kayayyakinsu. Haka za ta ciro kuɗi ta miƙa musu, idan akwai canji su kuma su bata. Idan ma kuɗin bai cika ba su gaya mata. Da yake ma ana tausayinta, duk wanda ya kalle ta a haka sai ya ji to ya aka yi hakan ya faru. Kimanin 500,000 kofin haka ma babu ruwanta, shi yasa tsohuwa take faɗin kashe kuɗi a gurin 'yar amana babu wuya, komin yawan kuɗi a hannunta da zaran ta tafi ta je wani wuri kawai sai dai kaga ta dawo da kayan kuɗin. Daren yau ko sau ɗaya Uncle Din bai rintsa ba, fuskar 'yar amana ce kawai take masa gizo, shi har yanzu ma bai yadda cewa mutum ba ce. Ganin yawan tunani ba zai kai shi ba yasa ya tashi ya nufi bathroom ya ɗauro alwala, sannan ya fito tare da zura jallabiyarsa ya duro daga kan sallaya. Ai ya duro ya sauka kan sallaya. Ya fara tsaida natsuwarsa wuri ɗaya kana ya tsaida sallah. Baiwar Allah tana cikin mawuyacin hali domin ita ma a cikin daren nan ko kaɗan bata rintsa ba. Wani irin zazzaɓi take fama da shi mai rikitarwa, ga tunanin Uncle Din ko ina a kwakwalwarta. Wani irin zafi take ji a zuciyarta game da raɗaɗin tafiyarsa. Duk wulaƙanci da ake mata a cikin gidan saboda tafiyarsa san ma bata damu ba. Damuwarta ɗaya shine Uncle Din ya tsaya mata a rai. A halin yanzu ji take tamkar a cikin kabari take. Shaƙuwar da ta yi da Razdin ya wuce misali, gani take in dai in ta buɗe ido idonta za ta gan shi a gefenta. Ko kaɗan ba ta taɓa jin tsanarsa a cikin zuciyarta ba. Tun daga lokacin da abun ya faru take jin so da matuƙar ƙaunarsa. Tana matuƙar jin wani abu a kansa wanda ba zai misaltu ba. Tana kwance ta fashe da matsananciyar kuka haɗe da maganar zuci. Uncle Din, ka dawo gare ni don Allah. Me yasa za ka tafi ka bar ni cikin wannan mawuyacin hali? Ba zan iya samun natsuwa ba tare da kai a kusa da ni ba. Me yasa? Me yasa sai da na gama saka ka a zuciyata lokaci guda zaka tafi ka bar ni? Me yasa sai da ka koya min zama da kai zaka gudu ka bar ni? Kuka take ba na wasa ba, tana kuka sosai. Jikinta har wani bari yake. Haka ta kwana da wannan ciwon raɗaɗin son kasancewa da Uncle Din. Bata san ma ya aka yi hakan ta faru ba. Haka ta kwana. Da ƙyar dai ta iya tashi ta nufi bathroom domin ɗauro alwala. Ana kiraye-kirayen sallar asuba a lokacin. Yadda ta ga rana to haka ta ga dare. Misalin ƙarfe 10 na dare Abba yana zaune a falo ya tarar da duk mutanen gida ya tara su. Hajiya Kilishi ita ma tana zaune a kan sofa, ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya tana son jin dalilin da Abba ya tara su gaba ɗaya. Shi ma Roshan yana zaune a one seater yana sanye da blue jeans da blue t-shirt wanda ya kama jikinsa sosai, kai ka ce ma saboda shi aka ƙero wannan riga. Sannan ya ƙara ɗora wata suweta a saman rigar mai laushi black and blue. Sauran yaran gidan kuwa suna ƙasan kafet, iya baiwar Allah ce ba ta gurin. Abba ne ya kalli ‘yar Tini ya ce, "Auta, je ki kirawo antinki." ‘Yar Tini ƙura masa idanuwa ta yi haɗi da cewa, "Na ga gashi nan jajjaune. Anti Dota za ki kira a room ɗinta," a cewar Abba. Tsayawa ta yi tana turo baki ta ce, "Ita ɗin antina ne?" Wani irin tsawa Abba ya daka mata sai da ta gigita, bata san lokacin da ta nufi ɗakin baiwar Allah ba tana kuka. Su ma duk wurin ba wanda bai tsorata ba. Roshan ne kalli Abba sannan ya ce, "Please Abba, ka yi haƙuri." Kafin wasu ɗan mintuna sai ga baiwar Allah ta fito sanye da ƙatoton hijab, alaman tun sallar asuba bata cire ba. Zuwa ta yi ta durƙusa ta gaishe da Abba, ya amsa mata cikin kulawa, sannan ta kai idanuwanta akan Hajiya Kilishi ita ma ta gaishe ta. Kawar da kanta ta yi gefe ba tare da ta amsa mata gaisuwa ba, domin zuwa yanzu ba ƙaramin tsanar baiwar Allah ta ƙara yi ba, saboda ita duk yaran gidan ba sa jin daɗin zaman gidan, ko da yaushe suna cikin antara da kyara da faɗan magana ne ko kuma ya ma za a misalta ne oho. Baiwar Allah ganin Hajiya ba ta kula ta yasa ta kalli Roshan ta ga ita yake kallo, shi ma ta gaishe shi cikin murmushi ya amsa mata. Abba ya kalli yaran gidan fuska haɗe ya ce, "Ku ɗin ba za ku gaishe ta ba ne?" Duk suka ɗaga suna kallon Abba cike da mamaki, banda Ummi cikin sakin fuska ta ce, "Good morning, Aunty Daughter." Ta ƙarasa faɗa tana dariya, ita ma baiwar Allah murmusawa ta. Roshan ne ya ce, "Wato ke ma kin bi bakin Abba ko?" Ya yi magana idanuwansa akan Ummi. Pinky ce take kallon Abba cikin takaici ta ce, "Abba, mu fa mun girme ta, ita ya dace ta gaishe mu." Ita ma Ruki ta ce, "Gaskiya yanzu fa we are almost 23 years, ita kuma na san ba za ta wuce shekara 20 ba."
Minal da ko ɗagowa ba ta yi ba, tana ta pressing wayanta kawai. Abba ya kalli Minal ya ce, "Ke fa Amina, ke ma bijire mun zaki?" Cikin da mamaki Minal ta ɗago tana kallon Abba ta ce, "Au, wai har da ni?" Abba ya ce, "Kina shakku ne?" Ta juya tana kallon baiwar Allah tare da faɗin, "Gaskiya ba a mun adalci ba in dai aka sa na gaishe da wannan yarinyar." Abba ya ce, "Adalcin kenan, tunda yanzu ita ce sama da ku." Hajiya Kilishi a fusace ta ce, "How comes za ta zama sama da su? Kawai dai kana son zamar mun da yara a golai waɗanda ba sa da ‘yanci." Abba ya ce, "Za ta zamo matar yayansu, kin ga kuwa dole su daraja ta su mutunta ta." Kallon juna 'yan matan gidan suka shiga yi, abu ya zo musu irin wani kalan almara da abun mamaki, wannan wace irin magana Abba yake? Eh, Hajiya Kilishi cikin rashin fahimta tana jifan baiwar Allah da wani irin mummunan kallo ta ce, "Ban fahimta ba." Baiwar Allah kanta a sunkuye, ita kanta bata san ina Abba ya dosa ba. Abba ya ce, "Ƙwarai da gaske na yanke shawaran aurawa Roshan dota. Roshan ya sanar mun cewa yana son zai aure ta bayan na bashi labarinta. Haƙiƙanin gaskiya na ji daɗin haka sosai domin ina so na sauke nauyin da ke kaina. Ta bar hannuna ta koma hannun mijinta Roshan. Amma hakan ba shi zai sa na daina lura da al'amuranta ba, dole zan sa ido akan yanayin zamantakewarta da mijinta da kuma masu nuna ƙiyayyarsu a kanta, tunda ba wani guri za a kai ta ba, a cikin gidan nan za ta zauna amma part ɗinta daban. Ni na yi na'am da auren nan." A firgice Ruki ta kalli Pinky haɗi da cewa, "Dama na gaya miki." Pinky kamar za ta haɗiye ranta ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, amma za a yi babban bura uba a gidan nan." Sun yi maganar su a cikin raɗa ba tare da an ji su ba, domin maganganun na haka kowa ya fara an ce an ce ko ba kusa a ce a ce ba ta kaɗan. Minal cike da mamaki take bin baiwar Allah da kallo, fuska a murtuke ta ce, "Ta ya za mu zauna da wacce ba mu san asalinta ba?" Abba ya ce, "Ta yanda kuke zaune da ita yanzu." Roshan ganin yadda suke ta hararan baiwar Allah ya sa ya ɗan motsa yana kallon su ɗaya bayan ɗaya ya ce, "Kun ga, ku dakata haka. Na farko ba ku za ku aure ta ba, ba ku kuma za ku aura min ita ba. Sannan ba da ku za ta zauna ba, ba kuma ku za ku zauna mun da ita ba. Ya kamata ku fuskanci yanda rayuwa take, kuma ku samo mazajen aure ku yi auren ku." Mhm, to, a mun ji a ƙwarai, wannan haka yake a lallai kam. To, mu dakata a nan wurin sai mun haɗu da ku a littafi na gaba kamun mu ji me zai faru a gaba.